Batu wanda ya shafi ma'aurata tare da gayyatar masana waɗanda za su yi fashin baƙi tare da warware zare da abawa a dukkanin al'amuran da ya shige wa ma'aurata duhu. A wani lokacin ma shirin kan yi muku guziri na tagomashi da waɗansu hanyoyi da ku kanku ma'aurata za ku yi amfani da su wajen warware matsalolinku da kanku, kuma a ko'ina kuke a faɗin duniya. Kamar yadda sanarwa ta gabata, a wannan rana muna tare da Malama Fatima ta Sallah Nabulsi Baƙo MFR, wadda za mu tattauna da ita. Da farko za ku ji wace ce ita, sannan kuma mu kai ga shiga cikin gundarin shirin akan abin da muka tanadar muku. A wannan lokaci zan haɗa ku da malama domin ta yi sallama a gare ku. Malama, ga ki ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaiki salamu wa rahmatullah wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji, malama ce a fanni na addini, malama ce a fanni na sani ko kuma gogewa ta zamantakewar ma'aurata, malama ce a fanni na warware waɗansu larura da ta shafi al'umma baki ɗaya. Ina nufin ba wai iya ma'auratan ba, da masu tasowa da waɗanda suke cikin auren, kuma na tabbatar za ta ba da gudunmawa mai yawa a cikin wannan shiri. Malama, kamar yadda kika ji taken wannan shiri na sirrin ma'aurata, mutane kamar waɗanda suka yi katari da wannan shiri a wannan lokaci za su so jin wace ce Malama Fatima ta Sallah Nabulsi Baƙo MFR.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu kallon mu a wannan gidan TV mai albarka, wanda muke tare da yara masu albarka da kuma neman bayani mai albarka, domin bayani akan auratayya bayani ne mai albarka, wanda shine asalin asali na asalin mai gabatarwa, asalin ki da asalinka da asalin ku ba su aro, domin dukkanin mu gaba ɗaya ba wanda zai ce ba ce bai zuwa ce mishi dan sunna ba. Aure shine wannan, shi kuma aure shi sunnatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce mana: ya ma'ashar shabab, ya ma'ashar shabab, ya ku taron samari, man istata minkum liba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu libasari wa ahsanu lifarj. Sadaqa Allahu alazim, sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Afwan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku taron matasa. In an ce samari, matasa majin ƙarfi, masu kishi da auratayya da zaman su gina al'umma. Ice ce ya ku wa'annan taron matasa, ice duk wanda ya samu dama daga gare ku to yayi aure. Kun gani, duk wanda samu dama ice ku yi aure. Mai auren zai kawo? Ice dan haƙiƙa shi auren zai sanya maka wato rintsiya da gani, ba haka dum da idan ka ba, a zai hana kalli waccan, leƙa waccan, jina wancan, jina wancan. A'a, aure yana sanya wa dukkan mumini nutsuwa, kuma mumini shi yake ganin girman aure, shi yake sanin martaba aure a cikin wannan ɗin wato auratayya. Innahu aghaddu libas, kamar da muka faɗa, wato rintse ganin nan da ake nufi, kamar na faɗa a baya, ba mutum rufe idansa ba, a zai sanya wa mutum ya kasance cewa yana duban abin da Allah ya halatta masa, kuma ya nisanta kansa daga abin da Allah ya haramta masa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dama ai a gurin girmama aure ba mai sanin girman mata sai wanda ya kasance cewa wato tsaftatacce. Ma'ana abin da ake nufi a nan shine duk wanda yake sanin girman mata, matansa na aure, iga daraja matarsa, to sai karimi. Ba mai wulaƙanta mata da yake ta aure sai wanda yake cewa mal'un, ma'ana wanda yake cewa nisan rahamar Allah. To kun ga ashe dole a ne Annabi yake cewa wato ku are ku da nitsi idanu ce samu ga gadu libasar wa ahsan lifarj, kuma zai katange daga zinace zinace. Domin duk mutumin da ita shiga mace ta burge shi ma, mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce koma gida, abin da yake jikin wannan macen shine a jikin matarka. Kuma wannan zai sanya mutum nutsuwa, zai sanya mishi ganin martaba aurensa, kuma za a ga aure yana yin kyau daga waɗannan abubuwa. Za ka sai ko da yaushe ana samun wato jin daɗin aure, ana samun fahimtar juna.
Sai ga ko da yaushe bata zama daƙiƙiya ba, don miji yana gwala mace yana hannun, sai ga ta zama ta daƙiƙance, amma kowace yana haba da ta kuma tunani take me za ta yi mar ta faranta mar ta kyautata masa. Wallahi wani abu ma bai sani ba, da kuɗin ta sai ta yi abin da Allah ya rufa mata asiri.
Na'am.
Wannan shine da ake so. Shi sa Annabi ya ce ya fara magana akan matasa, domin aure ba a hannun mace yake ba. Duk dukiyarki, duk matsayinki, duk danginki, duk darajarki, ta hata aqdamu zawj, kina ƙarƙashin digadigan namiji. Don ko dole ne a samu cewar su mazan su za a nemi cewar su san haƙƙin matan, su san abin da yake kan su. Za Annabi ya musu kira ya ce duk wanda ya samu dama ya yi aure. Ya dama nan take? Ba fa za ka zauna baka sana'a baka ne ka ce kai a ce ni dama ta aure. Ai daman nan tana hawa hawa. Akwai dama ta wadata, akwai dama ta abin da za a riƙe kansa auren, akwai dama ta kanta lafiyar aurenka. To dole kuma mutum sai ya motsa ya samu wa'annan.
Na'am.
Ba yanda za a yi a ce mutum ya samu abu kamar yadda wani malami ya ce an yi izawa kafa sai an yi iza kafa.
Lallai kuwa.
In an yi addu'a dole sai an je an nema.
Sosai.
Ba za ka ce ai shi kenan, ai matar na auro ai an ce tauraron ba wani tauraro kai ne baka tauraron nema, amma kowane tauraro aka na aure daidai yake.
Na'am.
Kaga zaka dole a samu kamar Annabi ce shine ya ce to wanda ya samu dama a yi zai kiyaye ya katange su, zai katange farjin mutum, shine a hasan farji zai zama shine mafi kiyayewa. Zai kiyaye gani kuma ya kiyaye daga wannan. Wanda bai samu dama ba ya ce to ya umarce shi da yin azumi, don haƙiƙa azumi garkuwa ne a gare shi.
Na'am.
Da kuma dole ko wanda bai samu dama ya aure ba, ma'ana wai ba da rashin dama, dama kashi kashi ce.
Na'am.
Mai hankali shi ne ba shi da data ba ya ɗauko aure, saɓanin a yi afuwan auren matasanmu na wannan zamani.
Na'am.
Wani kuɗin zancen kaɗai zai haɗa, iya da jarinsa 60,000, ya ga yadda yake so ai zai kai 30. To garin yawon kafa aje wannan kuɗi ya ƙare, ya ko an zo an tare abin an samu ya kama gidan haya da ƙira, baya tunanin me zai je gaba izo.
Na'am.
Abin da so matasan mu su gane, za mu samu ƙarancin mace-macen aure in aka kiyaye wannan. Ya samu kuɗi ya kai kuɗin zance shi ke fata, shi kenan ya manta a ko zuwa ga gaba ɗaya kafin a gan biki wuyan ango ya tsilili, soyayya nan ta ƙare, sai harara sai fushi. Da haka sai a samu matsaloli da ya suna tasowa, sai a kasa gane gidan aure, a ce an jefe shi, an jefa, ba wanda ya jefa shi, jefa aurensa da kansa da kansa, domin da ya tsari mai kyau.
Lallai kuwa.
Shi yasa har kullum musulunci yake koya tsari. Musulunci tsari ne da shi. Komai ka bi hawan hawa hawan hawa, ka yi tsarin zance, to me kuma ya zo gaba ka yi a gurin zama ne ka yi tsarin sa. In so ne kana da gini bai gama ba, kar ka ɗaura auren. Ga yawo gidan siya ne ga abin da ke karasa karasa, amma haɗa gini da aure yana wahalar da matasa da yawa wallahi. Ko kuma karɓar gida na haya mai tsada don ka burge iyayen mace ko mace, ana samun matsala. Ɗauki abin da za ka yi, in son ka take dan Allah za ta bi ka inda ka ajiye ta. In ko abin ta ya ga bai maka bai masa wani gida ba, to sai ya maka wani, ai kai ma ɗansa ne. Ka gani wayannan an riga an zama ɗaya.
Na'am. Tunda an riga an zama ɗaya.
To waɗannan a zamantakewar ta auratayya, waɗannan matsaloli a musamman muna barin wancan da abin da Annabi ya ce. Kun ga da cewa ya samu dama, a dama nan manisa damin kuma ba a ta faleta zawuj inda ya tazawuj inda da yake nufi, daman nan da ake nufi ita ce ka samu tsari da nutsuwa. Masalan kana da asa misali 100,000 a sa misali kuɗin zancen misali 15,000, sadakinka 20,000, ma'ana yan kayanka na dubu, ba fa a haka ba, a kwatanci nake yawa, kada nan da nan mata a ce shi kenan in faɗi mata rugurguje mana auren 'ya'ya.
Misali kike.
Ina faɗa muku abin da mutum zai iya, tunda da mun kunta ta kan haka haka za mu tafi. In kun ga wahala ta ƙaru ka ƙara ta.
Na'am.
Wallahi al'azimu duniya daidai take da mutum. In ka ta maka kunci ka kuntata ta, in ka ta maka kwarara kai ka ja ta kwararo. Duk sanda mutum ya tsara rayuwarsa da mu matasa ƴaƴanmu, in ku tsara rayuwarku da mu dattijan muka tsara zaman da za a yi, muka tsara kuka bi, wallahi lafiya take. Ina so mutum ya kusanci da samunsa. Idan albashi yake samu yanzu masalan, kana samun albashinka 20,000, sai kake wahala ka ta 18,000, kana ɗan aje 2,000 a banki.
Na'am.
Sai ka ce kai ai tun da yau ya ci a za ka yi ƙarin 25,000, to wallahi za ga sitil daidai, za ga wahalar nan haka take tafiya. Wannan wadata na shigowa, matsala na biyo bayan ta.
Buƙata eh.
Kun gani? Da haka to idan mai hankali ne kai, sai ka rage bukatun, ka ɗauka daidai wa daida. Kar ka yadda ka shiga ruwan da zai kai maka nan.
Yadda mutum zai iya.
Hau ruwan zai hau ƙugun ka, ka sama da ka bubbuga ruwan ka je da zai tashi ka tashi kumfa, haka hango mai tahowa.
Na'am.
Haka da yawa na shi muke so a koda yaushe yaran matasa su dinga kula da wannan tsarin. In suka ɗauka kafin zuwa kan mata, ina tafiya nake kan mazan, domin ku ne inuwa, ku ne yawa kamar shimfiɗa nake muku.
Eh, nan kamar shimfiɗa ce ai.
Wannan ita ce muke so in aka shimfiɗa gida aka tsari, lema ta zama mai ƙarfi ce, dole shimfiɗa zama da aminci. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai Ka zama mata rida, mayafin rufin asiri, ita kuma ta zama ka fresh shimfiɗar ka. Mace shimfiɗa ce ita. Duk inda mace take, ita ce shimfiɗa, a ƙasa take wajen kwanciyar hankali, wajen samun nutsuwa. In an ambaci shimfiɗa, ai zama aiki a huta akai, a ji daɗi, a yi nishaɗi a kanta.
A samu nutsuwa.
Ita ce shimfiɗa. Amma ka ce da kai lema, matarin duk wani bala'i ce, rana, ruwa, jifa, duka. To kun ga ashe namiji ya zama murfi, ita kuma ta zama kamar cikin kwano, ita matattara ce, matattara arziki, matattara alheri, matattara rufin asiri, mafita alkhairi da rufin asiri.
Na'am.
Shine matsayin mace.
Na'am.
Shi kuma miji murfin alkhairi, katangewa, karewa, kawo kwanciya hankali da shauransu. Yanzu kana so ka taka tashin hankalin ɗa namiji wanda ya san kansa, ka rabu cikin gidansa, ka faɗa ka ce iyali na kalmar sa kenan, iyalinsa.
Gaskiya ne.
To kun ga ya kamata in matasa ku ajiye wani tsawon da da burika, ku bi tsari a tsanake. To aka bi wanda za a samu auratayya ta yi kyau, za a samu jin daɗi, za a samu fidda zuri'a mai tarbiyya. Domin akan ɗa karkace komai, kamar yadda wani mawaƙi ya ce allin mar'i la tas'al wa absir qarina fa kullu qarini bil muqarini yaqtadi. Yace kan mutum ka ce waye mutum wannan, ka ce ka waya, a'a, ka dubi abokinsa.
Na'am.
In ka ga abokin nan, ice ka yi duba ka abokinsa, ice fa in kana za khairin fa qarinhu yaqtadi. Idan abokin zan mutumin kirki ne, kai ka matse wannan mutumin. In abokinsa da kirki ne mai da'a ne, to ɓoye maka shi ba mutumin kirki ne. Kun san man qala ana fa laysa wa dole ce ni ne, to ba fa shi ba ne wallahi. To zai ga mutum ga abokin nan shi ma ya zama shi ma in ka matse shi za ka samu alkhairi kamar na abokinsa. In kana za sharrin fa janibuhu, idan ya kasance abu sharri to fa janibu ya qatadi, ka nisance shi sai ka samu shiriya.
Na'am.
In ka nisance shi to sai ka samu mafita. Idan ka duba abokin mutum na gan shi akwai wasu munanan abubuwa tare da abokansa, kuma ya ce yana, ya ce kuma shi abokinsa ne, to ƙarya ima shi ma halinsu ɗaya. Shi yasa kullum nake cewa iyaye ku duba a bisa ƴaƴanku da abokansu. Wannan wato bayanin da mai wannan Imam Zarnuji da ishi ya fitar da ma'anoni da yawa a ciki, wanda a yanzu ba haka muke kallo ba.
Na'am.
Da an ce abokin ɗa zo, an ce mai kuɗi shi kenan, ai mai rufin ɗan manya isa mu ɗan masu rufin asiri. Ta yaya isa rufin asirin? Ta yaya zama ɗan manyan mutane? Da me? Yanzu mutane ba su ɗauki ɗan manyan mutane ba sai mai babban gida, mai kuɗi.
Mai mota.
Da an ce ya fito, wa zo ki san yarta mai kuɗi ne, a ɗan waye, ɗan mai kuɗi ne, me ya kawo kuɗi? Idan aka kai ta gidan masu kuɗi shikenan hankali ya kwanta, ba san wannan ba. Tarbiyya, nutsuwa. Yanzu mutum yana zuwa na fuskantar ƴaƴanku daga irin yanayin sa kalla, alamun maganganunsa, alamun suturarsa, alamun yadda izo ya zo yana ta hauka tura kuɗi, kuɗi tsoronsa. Amma yana yi ba a so aka kaf ta zuwa zuwa sai surutu ba da a'a. Wannan tsari ne yanzu yara matasa na banza da suke yi. Ana ce ai alamar so dan nuna kyauta dan abubuwa. Ya za a ga cewa ko ba wani abu ke mai abu zai dan kwatanta wani abu da cewa domin ya na tabbata in kai sati 2, 5, 7 yana zuwa, ba zai taɓa taɓa ganin wani abu da shi baya sha'awa ya ci akan sa ba, ya ce ka ai wannan abu na sha ko rake ko irin gwandan nan ko dan wani abu haka lalle ko askirin masoyata na so, sai ga ɗan riƙo ya kamata.
Na'am.
To a nan yake ɗaukan hankalinta, amma ya turo kuɗi ya mai hankali, iyaye hankalinsu baya kwanciya.
Gaskiya.
Abin da ake so a gani a gurin shigowarsa, a gani a cikin inda zai kai, to wa'annan su ne har kullum muke so matasa suna kallo.
To masha Allah. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Sirrin Ma'aurata kuke kallo inda muke tattaunawa da Malama Fatima ta Sallah Nabulsi Bako a MFR a wannan shiri. Za mu je sashen talla, idan muka dawo shirin zai dora.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta Daga madogara a Bartin Ƙaho. Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama, kafin mu je sashen tallakin ɗan yi shimfiɗa akan shi kansa aure da kuma yadda ake iya gina shi da kuma wani ɓangare na cikin zamantakewar auren. Shiri ne na Sirri na Ma'aurata. A wannan lokaci, kamar yadda kika yi magana a baya, kin yi magana akan cewar akan samu matsala musamman ta nuna kwaɗayi da waɗansu iyayen ko wasu 'yan matan suke yi, ko kuma wasu daga cikin mazan suke nunawa, ko kuma su ɗauko abin da ba za su iya ɗorawa da shi a yanzu idan aka yi auren ba. Idan muka ɗauki zamantakewa ko sirri na ma'aurata, abu ne da yake a buɗe, wani kuma abin a rufe. Menene manya-manyan matsalolin da ake fuskanta a yayin zamantakewar aure, ko kuma lokacin neman auren, ko kuma bayan an shiga cikin auren?
Masha Allah. To, alhamdulillah, mun kuma juya kan magana. Babu shakka wannan magana tana tafiya ne akan wani doro na hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa: "Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa iyyakum bil kadhba fa inna kadhba yahdi ila alfujur wa inna alfujur yahdi ila an-nar." Sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato da ma'aurata za su gane tun daga farkon aure da gina shi da tsakiyar shi da ƙarshen shi, da za su yi amfani da hadisin, da sun zauna cikin lafiya. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: "Ina horon ku ko ina muku umarni da yin gaskiya, dan haƙiƙa gaskiya tana shiryatarwa ne zuwa bin Allah, bin Allah kuma shiryatarwa zuwa aljanna." Yace kuma ina hana ku da yin ƙarya, dan haƙiƙa ƙarya tana shiryatarwa zuwa fajirci, fajirci kuma shirya zuwa wuta, wa iyaz billah. A neman aure ne, kuma ka tashi neman aure, sai mutum ya ɗauki cewar tun daga fara neman da ƙarya zai shiga da waɗansu abubuwa waɗanda ba za su taɓa kai shi gacci ba. Kamar misali, mutum ne fito da gudu a gujen nan, ƙarshe zai ga yayi kasala kafin je. Amma idan ya taho da ɗan a ƙarƙashinsa hankali, shi bai zama da arena shi ba, shi bai zama ya shigo da wani ba, a taku kaɗan kaɗan kamar inda yake, to sai a gane wane ne shi, sai a fahimci daga ina izo, sai a samu daraja a gare shi. A farkon aure daga ne kamata sanda za ka aure matan nan, ka ɗauko ta ne na zama dindindin, kuma uwar 'ya'yanka, uwar tarbiyyarka, wacce za ka samu kwanciyar hankali, za ka samu nutsuwa, kuma kana fatan 'yarka da za ka haifa ta zama kamar wannan. Da haka na tabbata ba za ka je da yaudara ko ƙarya ba. Za ka yi ƙoƙari ka je da maganganu masu aminci, ƙarfafa, waɗanda za su haifar maka da alkhairi a nan. Shine daga neman nan Kar ka je zuwan da za ka yi, ma'ana ka ce ka fara zuwa da wannan haka hannunka haka, za ka tsoratar ita ce abinci ba kai ce ta ba. Ka kuma kai haka gaba ɗaya, shi ma nan za ta ɗauka cewar za ta ganin haka, sai ka je haka. Haka nan ne shine ba haka ba haka, ka je da abin alheri wanda za a ce lalle wannan an farin ciki da shi. Sannan kuma ka cigaba tafiya ka a hankali a hankali a hankali, kana a ta'anni a ta'anni a ta'anni min Allah, har ka kai inda za ka kai. A yayin da za ka shirya abin da ku yi, irin tsarin da yanayin ku yake, tunda abin da dai aka sani dunkule a musulunci, abu huɗu musulunci fara ajiye shi. Na farko, idan za a nemi auren nan ana so a tabbatar da wakilci akai, shine a samu waliyai, sannan sai sadaki, sannan sai me abin da ya ƙunshi, an ce ala shine su abinci da shauransu da gurin zama da mai duk yaɗa abu ɗaya.
Na'am.
Sannan sai uwa, ita ce cikakkiyar lafiyarka.
Na'am.
Wa'annan abubuwan su aure ike buƙata.
Na'am.
Duk wani abu da ake ƙara kyalkyali ne a kansa. In dai aka samu waliyai na ainihi, ma'ana a tabbata kai kana da waɗanda ya sana ka amfanin da ake na wali kenan. Ka ji mutum cewa ni fa dama ni fa ɗan kaina ne, ba ne sai ni ba ne sai da kai, kar ku bashi ya.
Shikenan.
Ba ka inda kai ƙara. A'a, ya zo neman abokansa sun zo neman sa, ina iyayensa, kar ku bashi ya. Amfani da iyayen da suka yi suke ɗaukan ɗa a baya, wani ɗan ma tun yana ƙarami a ce an bashi ya, saboda an san gidan da za su riƙe ne, an san ya tarbiyyantu, an san kuma ba zai sauka da kan tarbiyyarsu ba. Domin ana cewa ai shi kowane wato zuwa shi ta kowane tsuntsu kan gidansu yake. Shi kuma annabi na cewa ina hana ku da furen kan juji.
Kukan gidansu yake.
Abin da ake furen kan juji, gidan da ba a samu tarbiyya ba, a samu wani jigo tsayayye ba. Shi sa musulunci ba da magana waliyi ko wakili in ba waliyi. Sannan sai kuma ya ce me, sannan ake neman sadakin da za a bayar gwargwadon abin da shari'a ta ce. Amma a musulunci bai yanke sadaki ba. In miliyan 1000 ka ba matarka taka ce, in ka ɗauki 20,000 ka bata, duka yayi daidai. Ma'ana shi dai ana so ba a so a tsawwala shi dan kada abin ya ƙi alkhairantuwa, kuma a karya wani mara ƙarfi gwiwa. Da aka so a daidaita shi, a yaɗa, a ɓoye nema. Yayin da ka je neman aure, ka ɓoye har ka fahimci matan nan, ka san wace ce ita, za ta fahimce ka, to sannan a bayyana shi.
Na'am.
Rigimar da ake da mata ke za ki shi ya ce ya ɓoye min ya ba shi ya munafince ki ba. Allah ne ya bashi wannan umarnin ta hanyar manzo Allah sallama ya ɓoye neman sai ya gama tabbatarwa sun daidaita da macen. To kai kuma in ka zo sai kai mata hikima ka ce ai ina ganin ta je na fara miki magana, wannan ƙarya babu laifi a cikin ta neman zaman lafiya ce, babu laifi ce. Kuma shi kenan a nan kuma sai ka ɗan tsaya gani, kana nuna kai dan ka dan miji ya ce ai da amma da ma Allah ne da ya kaddara. Kusan kun namiji baya fa aure ce Allah ne ka sai kuma ce kaddara ce, akwai su da kaddara. To ke mace mai hankali, duk mutumin da zai ce miki kaddara ce, to kar ki rena mijinki. Ke kuma ki tafi aka ki gode wa Allah, kina da wata daraja idansa, kina da wani girma idansa.
Na'am.
Kar ki watsa ƙasa ko ki kwakwazo ko ki wani abu har ki zo ki zubar da kimar ki, ba za ki samu daraja ba.
Na'am.
So da aka yi ɗaukar tashi neman auren sai ka tafi da shi akan haka. Ita ka tafi wannan mai bi kenan, mai ɗaya ne dama ya tafi akan haka. Ana neman sadakin da za a ba da shi gwargwadon abin da ka ji zuciyarka ta nutsu da shi.
Na'am.
Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aure da kashin sadakai wanda an muka ji shi sai ai mamaki. Ba mutum kwari ba ya gama kashe ta, shine shop, shine gurin shop shop daban, wajen kantina na hada walima na hada mai yayi ƙarya shine mai, amma a zo wajen sadaki sai kunya ta kama kowa. Ko kuma a cika akwatuna an kai su da kaya, an barbaɗa wa duniya, an firgita talaka. Sai a zo yanzu ba da kuma sai ya ɗauko wani abu, ka ji a ɗauko wani kuɗi ana nake ya ba da kaza a gurin, ka ji mai ma faɗa yana jin kunya faɗa. Wanda inda ya kamba masa sadakin nan ya bayar, da ya san muhimmancin, na sha mamaki.
Gaskiya ne.
Riba ce gare shi. Mai yiwa mahaifinta gadon da za a kawo ‘ya'yan ba su da ƙarfi, ya halatta iyaye su biya. Ka cinye ka sai ka abinci uba gidan shi, shari'a bata baka ba. Amma ka cika mata katifa, a zanin gado, a labulaye, a abin shimfiɗa ɗaki ne, ba komai a musulunci.
Na'am.
Da kun ga a nan a farkon auren kenan an neme shi cikin sauƙi da sauƙaƙawa. Su ma iyaye bai tsananta ba. To muna fatan in aka tafi haka za a samu cin nasara akai har kuma akai shiga cikin gidan wajen abin da za a ci.
To alhamdulillah. Malama, kamar yadda kika yi bayani, kin taɓo fanni daban-daban. Wane tanadi kika yi wa masu kallo a cikin wannan shiri?
To tanadi na wajen amarya kenan da ango, to amarya da ango.
Har da
To a gaskiya ina To har da kenan masu shi kenan.
har da waɗanda suke ciki. Yawwa.
Babu shakka tanadin da ya kamata ma tun kafin a kai ga cewar an kai amarya. Ya kamata iyaye ku dinga duba yanayin gyaran 'ya Ina takaici a ce sai an kai amarya a ta kame kame, a ce ana miji miji ya ɗauka tana da wasu. Ku gyara amarya kafin a kai ta.
Na'am.
Duk mutumin da aka kawo masa abinci a dafa a kwano galle ne, yana so da ya buɗe ji ƙanshin abincin yana da ke hancinsa. Abincin nan ƙanshinsa, duk wanda aka kama amarya abin da ke buƙata kenan. A yi afuwan bayani ne, dole sai mun taɓo da haka. Kar ku kai ya a lulluɓe, matsala ko ta sanyi ta cinye jikin yarinya, an samu wata ruwa a ɓoye a kai ta kuma a ce an samu matsala. Ina fata duk wata mai ya amarya kafin ta kai ta ta yi ƙoƙarin tsayawa daga wata 3 ki tabbatar yarki idan da matsala, tsananin ciwon mara ne, wasan jinin al'ada ne, tana da ƙaiƙayin jiki, tana da wani abu yana motsi a jikinta, a yi ƙoƙari a ga amarya ta lelaye ta yi kyau ko ina inda ikai inda ya biya sadaki ji daɗin komai a auratayya, wanda da ya kalle ta farin ciki zai kai, kuma ashe farin ciki na can abu wanda bai zartar da shi. Ina fatan waɗannan iyaye nake so a ɗauki wannan da 'ya'ya matasa, ku daina rufe wa iyayenku wata matsalar ku.
Na'am.
Ba na son ma a ce wai ango ya san wata amarya tana da matsala. Yau ke je ya ma in ya magana ce na taɓa sanin wata labarin ma matsala, ni ban san ba ana yin ta ba, saboda a gyara yake. Amma da zarar ta da matsala na fa asiri ya tonu. Shi ɓangaren mace kenan.
Na'am.
Shi ma kaka kazalika namijin. Ba a buƙata a ce sai ya zama sanin ce yana masir sanyi wani abu ne duk ka gama, kuma kai ƙoƙari ka taɓa hannun riga an je gida kuma kai zukudin an samu matsala. Shi ma kamata ango ya tsaya ya getta kansa, ya tabbata wa kansa gyara. Gyare gyare na hawa hawa ne, akwai abubuwa da ake yin su wanda za a zauna a gyara. Hatta wannan kanin farin da kuke gani ake ganin shi ga ɗa namiji, ike tafasa shi ike shan shi da ruwan zuma, yana wanke duk wata matsala da ke cikin jikinsa. Kafin a zo ga abu yana wanke ya mataki kenan, kafin a ce wanda muka dan taba kenan mutum zai iya, kafin a ce wasu da suke a gabace su.
To wannan ai kamar so mun taɓa ne a cikin wannan shirin. Insha Allahu kuma masu kallon mu, kamar yadda kuka ji an fara shimfiɗa a cikin wannan shiri, kusan wannan kamar za a ce farko ne, ba a fara komai ba. A madadinta a wannan lokaci, malama, afwan, za mu ban kwana da masu kallo saboda lokaci, zuwa mako na gaba idan Allah ya kai mu.
To masha Allah.
Don haka sai ki sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaiki salamu wa rahmatullah wa barakatuhu. Mun tattauna da Malama Fatima ta Sallah Nabulisi Bako MFR, wadda za mu ringa gabatar da wannan shirin na Sirrin Ma'aurata tare da ita. Kuma in Allah yadda, kamar yadda kuka ji ta fara bayani, kun san cewar akwai abubuwa da dama waɗanda za ku amfana kuke buƙatar su a cikin wannan shiri, ku kanku a ko'ina kuke kuma a faɗin duniya. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke bayarwa ta hanyar bibiyar mu a kowane lokaci. A madadinta da waɗanda suka dafawa shirin, Bashir Muhammad da Ummi Haidar, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa a wani makon